To, a iya cewa ziyarar da suka kai abu ne mai kyau kuma zai ƙara zaburar da sojojin da suke gurin. Sai dai ina so mu gane cewa wannan yanayin fa da ake ciki a arewa maso gabas ba yanayi ba ne wanda hafsoshin tsaro wai za su dinga kaiwa ziyarar kwana ɗaya biyu sai su da Abuja su zauna. Kamata ya a ce shugaban ƙasa ya ba da umarnin hafsoshin tsaron nan a raba su ɓangaren arewa maso gabas inda arewa maso yamma, su tare can dindindin da ma'aikatansu da kayan aikinsu baki ɗaya har sai lokacin da aka tabbatar an ci ƙarfin ƙungiyoyin nan da suke guraren nan kafin a ce sun dawo Abuja. San ba yanayi ba ne wanda wai hafsan tsaro zai kai ziyara Maiduguri ko ya kai ziyara Zamfara sai ya koma Abuja ya ci gaba da zama a helkwata. Ba wannan lokacin yanzu ake ciki ba. Gaba ɗaya kamata ya su tare, sannan duk wani janaral da yanzu yake aiki a soja ba daidai ba ne a gan shi a bariki. Dukansu kamata a ce an fidda su sun tafi can bakin daga, sun magance wannan matsala, sun daƙile 'yan Boko Haram, sannan kuma sun daƙile masu aikata laifuffukan nan, masu garkuwa da mutane, wato 'yan bindigan arewa maso yamma. Sannan in suna so su da Abuja, in suna so su koma bariki sai su koma.